Ma'aikatar lafiya ta Falasɗini ta ce yaron mai suna Fayaz Damdam ya mutu ne sakamakon harbin da aka yi masa a wuyansa. Yanayin da ake ciki a Ouagadougou, babban birnin Burkina Faso, na ƙara ta'azzara kwana guda bayan juyin mulki na biyu da aka yi a ƙasar a cikin wannan shekarar. Tun da safe ake ta jin ƙara harbe-harbe a birnin, abin da ya sa aka ƙara girke sojoji a ko'ina kenan. Sabon shugaban sojin, Kyaftin Ibrahim Traore, ya ce shugaban da aka hamɓarar, Paul Henri Damiba, na neman mafaka a sansanin sojojin Faransa, kuma yana shirin kai farmakin ramuwa. Tuni dai Faransa ta nesanta kanta da wannan ikirari. Masu ikirarin jihadi na yawan kai hare-hare a ƙasar, inda suka ƙwace yankuna sama da 30.
In a statement, Captain Ibrahim Traore mentioned a willingness to work with.
Wakilin BBC ya ce cikin wata sanarwa da Captain Ibrahim Traore ya fitar, ya bayyana buƙatar aiki tare da sabbin ƙawayen ƙasar domin yaƙar masu ikirarin jihadi. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku. Sunana Aisha Sharif Baffa, wadda zan gabatar da shirin a yau. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga Hawwa'u Isa a Kano, wadda ta ce, don Allah BBC ku tambaya mana likitoci, shin menene ke kawo ciwon mara a lokacin al'ada? Kuma mace tana dainawa? Don an ce wasu suna dainawa idan suka yi aure. Kuma me ya kamata mace ta yi don ta daina kwata-kwata? To Malama Hawa'u, na mika wannan tambaya taki ga Dr. Iman Usman Haruna, kwararriyar likitar mata da ke aiki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano don amsawa.
Shi wannan ciwon mara da mata suke yi lokacin al'ada shine a ilmance muke kiran shi primary dysmenorrhea, wato kenan ciwo da suke samu yake farawa dab da kafin al'adar za ta fara da kuma ya ci gaba throughout al'adar har ya kasance wasu ma ya extending bayan al'adarsu. So abin da ke causing wannan, akwai ita lining ta mahaifa tana da abin da muke kira endometrial lining, wato abin da yake wato shimfiɗar cikin mahaifa kenan. Tana sakar wasu sinadarai wanda muke kiransu prostaglandin. To su wannan prostaglandin su suke zuwa kamar suke kamar matse ita wannan mahaifar gabaki ɗaya a wasu lokutan da kuma magudanar jini. To in suka yi haka sai ya kasance mara tana musu ciwo. To lokacin da ake sakan wannan sinadaran daga farawar al'adan ne ake sakan sinadaran, sai ki ga yawanci in sun fara al'adan ya fi zafi. As time goes on kuma suna al'adan sai ya kasance zafin ya ragu sosai. Amma bincike yana nuna akwai alaƙar shi da kamar in mace ta fara yin misali al'ada da wuri a rayuwa. Sannan kuma kamar wanda suke samun irin heavy flow na menses sun fi samun wa'annan matsalolin.
Wato waɗanda suke zubar da jini sosai kenan.
Wanda suke zubar da jini sosai yawa, wanda kuma suke wato suka canja lauyin yanayin abincinsu, ya kasance akwai ƙarancin abubuwa na protein haka a ciki, sannan kuma akwai fats da yawa. Wani abubuwan ana alakanta su da abin da muke kira wato primary dysmenorrhea. Yawanci kuma za ki ga an fi ganin shi ne a kamar matar da kamar bata taɓa haihuwa ba, tunda yawanci kin ga ai kamar ƙoƙari mahaifar take yi ta buɗe wannan bakin mahaifan domin jinin ya fito. To amma kamar wadda ta taɓa haihuwa, ai kamar bakin mahaifar ta ya ɗan buɗa kaɗan, ba za ka haɗa shi da kamar wadda bata taɓa haihuwa ba.
To dokta, idan na fahimce ki, wato rashin cin sinadarin abinci mai nau'in protein yana janyo ciwon mara kenan?
Eh, ana alakanta shi. Kin san ilimin kimiyya, ana yawan yin bincike a ga kamar waɗanda ake samun wannan abu ya fi yawa a cikinsu. Amma ba za a ce wai straight gashi shi yake causing ɗin shi ba.
To dokta, a hankali mace tana daina ciwon mara a rayuwarta?
With time kan ana samun relief, kamar mace ta fara haihuwa, to za ki ga yawanci suna daina ciwon mara. Wannan shi muke kira wato kamar primary dysmenorrhea. Amma kin san kuma akwai wanda later on suke developing, still bayan sun haihu suke developing ciwon mara, wanda za ki ga usually akwai wata matsalar daban da take causing ɗin shi. Wannan ya jibanci wani ciwo, maybe ko a iya cewa ko PID ko kuma endometriosis ko kuma fibroid suke causing.
To kamar idan mace ta tsinci kanta a lokacin al'ada tana irin wannan ciwon mara, kamar me ya kamata ta sha magani don ta samu sauƙi?
Wato a ilimin mu na kimiyya, magungunan da ake bawa mata, za mu iya classifying ɗinsu, ko in ce za mu iya cewa ana musu kaman abin da ya jibanci ba magani ba, da abin da ya jibanci wato a ba su magani, da kuma maybe wasu ma har tiyata ma yakan kai da sai an masa tiyata. Misali, abubuwan da ba magani.